Ga sabon gwamna nan a Jigawa.
Mustapha Sule Lamido ka zama hantsi gidajen kowa. Mun faɗa mun daɗa yau
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yau 26 ga watan Yuni shekara ta 2022. A wannan rana ne ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Alhaji Mustapha Sule Lamido MPhil, ya gabatar da manufarsa ga jihar Jigawa, inda manufar tasa ta fara ne kamar haka. Mai karantowa Isa Ɗangado. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ce, a rayuwar kowace al'umma akan samu lokuta daban-daban da matsaloli suke mata katutu, ta yarda har sai an buƙaci gudunmawar mutane masu manufa domin warware su. Waɗannan matsaloli sukan yi tsanani har wasu su ga kamar ba za a iya shawo kansu ba, har ma a dinga tunanin ko za su iya sanadiyar rushewar wannan al'umma baki ɗaya. Ƙasashe sukan samu kansu a wannan yanayi cikin tarihinsu. A yanzu Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali da aka jima ba a ga irinsa ba. Jigawa da sauran jihohi su ma ba su tsira daga wannan yanayi ba. Wannan ita ta sa ya zama dole ga dukkan wasu mutane da suke da wasu dabaru kan yadda za a magance wasu daga cikin waɗannan matsaloli su sadaukar da kansu ga aikin al'umma, duk kuwa da irin takurar da za su samu kansu a ciki. Ya ƙara da cewa, ko da yake an haife ni a gidan siyasa kuma na taso a cikinta tsawon rayuwata, amma ban yi tunanin tsayawa takara ba kai tsaye sai a 'yan shekarun nan. Duk da irin ƙalubale da kutsurtsoma da hakan ya jawo min, ko kaɗan ban yi nadamar shiga siyasar takara ba. Daga takarar sanata a 2019 zuwa wannan da nake yi ta gwamna yanzu, na bibi ra'ayoyin jama'a daban-daban, da masu suka da masu yabona, duk na girmama ra'ayinsu tare da yanke shawarar cewa sun ƙare ni da wani ilimi wanda a da ban san shi ba. Inda wani abu mai wahala da na koya a siyasa shine babu abin da za ka iya canzawa idan kana gefe, har sai ka fito an dama da kai kai tsaye. Wani abu kuma da na fahimta shine matasa irina suna shan wahala sosai wajen gamsar da mutane cewa za su iya gudanar da mulki idan an ba su dama. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ƙara da cewa, kusan kowa yana da labarin cewa ni ne ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa a tutar jam'iyyar PDP, kuma tuni hukumar zaɓe ta INEC ta tabbatar da hakan. Saɓanin yadda wasu suke tunanin ko na samu hakan a bagas, to ba haka ba ne. Wannan nasara da Allah ya bani ta zo ne bayan aiki tukuru, jajircewa, bibiyar al'amuran jama'a da na 'yan jam'iyya na ƙasa da ni da 'yan tafiyata muka dinga yi na tsawon shekara sama da 2. Irin wannan jajircewa da na yi amfani da ita wajen samun takara, ita nake so na ninninka domin cin nasara a babban zaɓe da kuma yi wa jama'ar Jigawa aiki tukuru idan Allah ya ba mu nasara. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ƙara da cewa, na fahimci cewa akwai masu ganin kamar ina neman mulki ne domin na ɗauke shi kamar gado. Masu wannan tunani suna ganin haka ne saboda ba su samu damar karanta manufofina ba. Nan ba da jimawa ba zan yi taron ƙaddamar da daftarin manufofina ga jama'a. Sai dai ba lallai ne wannan daftari ya kai ga kowa ba. Don haka ne na yanke shawarar wallafa irin waɗannan ƙasidu cikin harshe mai sauƙi, domin jama'ar da nake so su ɗauke ni aiki su fahimci inda na sa gaba. Kuma zan yi iya bakin ƙoƙari domin ganin wannan saƙo nawa ya isa lungu da saƙo. Ina da yaƙinin cewa da zarar na gama wallafa manufofina, mafi rinjayen 'yan Jigawa za su gamsu cewa ba wai kawai ina da burin zama gwamna don kawai a ce min gwamna ba ne, ko kuma a'a ina da burin in gaji mahaifina ba ne kawai. Allah ya sani, ƙudurina shine ci gaban Jigawa. To amma ba yadda za ka iya ga waɗanda suke da mummunar fahimta a kanka. Abinda kawai na haƙiƙance shine sannu a hankali zan ba wa maraɗa kunya da yardar Allah. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ci gaba da cewa, babban burina a matsayin gwamna shine na asasa fondisho mai ƙarfi wanda zai haɗa kan 'yan Jigawa kuma ya ɗora jihar a kan turbar ci gaba mai ɗorewa. Jigawa wacce take da arziki na ƙashin kanta ba tare da ta dogara da gwamnatin tarayya ba. Jigawar da wata rana za ta yi gogayya da jihohin Lagos, Kano da Ogun. Ina da ƙudurin neman dukkan goyon bayan da zai taimaka wajen maida mutanen Jigawa uwa ɗaya uba ɗaya masu ƙauna, kishi da girmama juna.
Ta hanyar manufofi masu kyau da za mu shimfiɗa, ina mafarkin Jigawa za ta zama ta kowa ba tare da wariya ko rarrabuwar kawuna ba. Jiha mai haɗin kai akan manufar kawo ci gaba. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ci gaba da cewa, idan mutanen Jigawa suka bani dama, zan yi aiki da dattawa da dukkan masu ruwa da tsaki na jihar daga dukkan jam'iyyoyi domin haɗa kan mutanenmu daga dukkan masarautu. Da izinin Allah, gwamnati na za ta samar da dama da yanayi mai kyau inda mutumin Dutse ko Ringim zai dinga ganin mutumin Haɗejiya, Kazaure ko Gumel a matsayin ɗan uwansa wanda yake so da ƙauna, kamar sun fito daga masarauta ɗaya. Wannan rarrabuwar kai da muke fama da shi ba shi da wani amfani, kuma an ƙirƙire shi ne domin raba kan mutane tare da kautar da hankulansu daga ainihin matsalolinmu. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ƙara da cewa, tsawon shekaru 4 da suka gabata ina ta aiki da masu ruwa da tsaki a ciki da wajen PDP domin samar da daftarin tsarin ci gaban jihar Jigawa na shekaru 35 kamar yadda aka yi wa jihar Legas. Ina farin cikin shaida muku cewa yanzu haka wannan daftari ya kammala. Burina shine idan kuka zaɓe ni, zan kira gangamin taron masu ruwa da tsakin jiharmu domin ba da dama ga dukkan 'yan jiha su tsefe daftarin domin ba da gudunmawarsu. Sarakunanmu, 'yan siyasa, ƙwararrun malamai da 'yan kasuwa duk za su ba da shawarwari akan daftarin, wanda idan ya kammala za a tura shi majalisar dokoki domin ya zama doka. Da ya zama doka, to kowane gwamna da zai zo ba shi da zaɓi sai dai ya aiwatar da shi domin manufofi ne na mutanen Jigawa. Haji Mustapha Sule Lamido ya ci gaba da cewa, idan kuka bani dama, gwamnati na za ta tabbatar da adalci wajen rarraba ayyuka da alkhairan gwamnati. Ba zan fifita kowane gari akan wani ba, haka kuma ba zan bari a fifita wasu mutane ko a tozarta wasu ba. Ni ɗan adam ne, tara nake ban cika goma ba, amma zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin ban bari an nuna wani ɗan Jigawa wariya a cikin jiharsa ba. Zan ƙirƙiro tare da aiwatar da manufofin gyara ga ma'aikatan gwamnati domin su kasance masu yi wa jama'a aiki. Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ci gaba da cewa, daga nan zuwa zaɓe zan dinga tattauna manufofina da jama'ar Jigawa tare da burin cewa hakan zai gamsar da su kan kyawawan ƙudurori da tsare-tsaren da suka sa nake so su bani dama na yi musu aiki a matsayin gwamna. Ina roƙon su da su saurare ni kuma su fahimce ni domin su samu gamsasshiyar hujjar da za su yi mini alƙalanci a kakar zaɓen 2023 mai zuwa. Alhaji Mustapha Sule Lamido a ƙarshe dai ya ce, a ƙasidata ta gaba zan ɗora akan wannan gabatarwa, zan haɗa cikakkun bayanai akan yadda za mu gina haɗaɗɗiya kuma ingantacciyar Jigawa. Rubuce-rubuce na na gaba za su fayyace manufofina a sauƙaƙe tare da kawo bayanai akan tsare-tsare na game da ilimi, tattalin arziki, kiwon lafiya, tsaro, muhalli da kuma ci gaban addini da zamantakewa. Gobe ta Allah ce. Wa'assalam. Mai karantawa Isa Ɗangado.
Sabuwar duniya.
Kuma ga sabon gwamna